الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يوم السلام عليكم. عن أبي سعيد رضي الله عنه قال: دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم مصلاه فرأى ناسا كأنهم يكتشرون، فقال: أما إنكم لو أكثرتم ذكر هازم اللذات لشغلكم عما أرى، فأكثروا ذكر هازم اللذات الموت، فإنه لم يأت على القبر يوم إلا تكلم فيه فيقول: أنا بيت الغربة، وأنا بيت الوحدة، وأنا بيت التراب، وأنا بيت الدود. فإذا دفن العبد المؤمن قال له القبر: مرحبا وأهلا، أما إن كنت لأحب من يمشي على ظهري إلي، فإذا وليتك اليوم وصرت إلي فسترى صنيعي بك. قال: فيتسع له مد بصره ويفتح له باب إلى الجنة. وإذا دفن العبد الفاجر أو الكافر فقال له القبر: لا مرحبا ولا أهلا، أما إن كنت لأبغض من يمشي على ظهري إلي، فإذا وليتك اليوم وصرت إلي فسترى صنيعي بك. قال: فيلتم عليه حتى تلتقي عليه وتختلف أضلاعه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بأصابعه، فأدخل بعضها في جوف بعض. قال: ويقيض الله له 70 تنينا ثعبانا، لو أن واحدا منها نفخ في الأرض ما أنبتت شيئا ما بقيت الدنيا، فينهشنه ويخدشنه حتى يفضى به إلى الحساب. قال: وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما القبر روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النار. رواه الترمذي. An karɓo daga Sayyidi Abu Sa'id, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama musallahu, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shiga wato wajen da ya saba zama kuma yake sallah. Ma'ana kamar yadda aka sani dai duka gurin baya da nisa tsakanin ɗakunan annabi, ɗakunan matansa da masallacinsa, kusan kamar guri ɗaya ne. To ya shigo kuma mutane a nan ake zama. To ya shigo sai sa mutane haka, ya ga mutane ya tashiruna suna taya kan baki, ma'ana suna kakaci, ana dariya, ana abin nan tafawa, ana ɗauka kafa, kowa ana hira ta ban dariya. Faƙada ta ce, amma innakum, ya ce wallahi ku ɗin nan, lau aksartum, da kun yawaita zikra hazimin lazzati, kinna mai ruguza jin daɗi, la shagalakum, wallahi da ta shagaltar da ku amma ara daga abin da nake ganin ku ci akai ɗin nan. Fa aksiru, ku rinka yawaita zikr hazimin lazzati, mai ruguza jin daɗi, almautu, ya ce mutuwa. Fa innahu lam ya'ti ala al-qabr yawmun, babu wata rana da za ta zo wa kabari illa takallama fihi, face shi kabarin yayi magana. Fa.
Fa ya kula, abin da kabarin yake cewa: ana baitul gurba, ni ne gidan bakunci, gidan da ba a sabo da ni. Wa ana baitul wahda, ni ne gidan kadaici, ko motsin wani abu ba za ka ji ba. Wa ana baitul turab, ni ne gidan ƙasa, saboda dole ƙasan ma za ka zama. Wa ana baitul dud, ni ne gidan tsutsa, dama a jikinka aka halice ta. Fa idza dufina al-abd al-mu'minu, idan aka binne bawa mumini. To wannan wato kafin mu tafi, saboda hadisin yana da tsawo, akwai abin da ake cewa lisanul hali, akwai abin da ake cewa lisanul maqali. Ma'ana akwai wani yanayi, yanayin shi yake magana. Za a ji irin wannan da yawa, kabari yana magana, riga tana magana, loma tana magana, gurin da kake sallah yana magana, menene yana magana, wanda a al'ada ba abubuwa ne da suke magana ba. To wannan Allah yakan yi haka saboda ya nuna wa mutane ba kowane abu kunnen ka yake ji ba. Na farko kenan. Na biyu, kabari gidan kaɗaita ne, amma ga mutumin da baya ɗebe kewa da Allah. Saboda haka wannan zamanin sai mu shiga taitayinmu. Muna cikin zamani mai haɗari da za ka ga cewa natsuwarmu ba ta kasancewa sai muna tare da ko a wajen hira, ko kuma a'a muna tare da bidiyo, ko muna tare da satellite, ko muna tare da wasu wani abu na media wanda yake dai kamar ba jinsa muke ba, amma yana matsayin abin da yake ɗebe mana kewa. Na fata mu lura. Ba wai cewa aka yi ka saurari kayan yada labarai haramun ba ne, ba cewa aka yi ka kalli fina-finai haramun ba ne, amma abin da musulunci yake so, kada ka ɗauki kanka kamar yadda samari suke a wannan zamanin. Kaga samari a wannan zamanin, wani saurayin karatu ma idan yana yi, ka duba kunnensa ya makala wani abu yana jin waƙa. Karatu sai yake yi, amma dole sai ya makala wani abu yana ji, kana yana karatun. Wani ba zai iya bacci ba sai ya sa kiɗa a kunnensa yana jin wannan kiɗan, to da haka bacci zai ɗauke shi. Wani idan yana rubutu ba zai iya rubutun ba sai ya sa kiɗa yana ji. To wa'annan duka ba a ce wai kakka ji kiɗa ba, ba a ce kakka ga fim ba, ba a ce kakka ga labarai ba, ba a ce kakka yi watching wani program da kake so a satellite ko kuma TV ko wani guri ba, amma ka san cewa Allah yana da buƙatar ka samu wani time wanda yake da shi kawai za ka kaɗaita. Wannan yana da matuƙar muhimmanci a tare da mu a yau. Mutanen da sun yi sa'a fiye da mu saboda ba su da waɗannan karikitan. Mutanen da ko rediyo babu, mutanen da ba su da talbijin, mutanen da ba su da bidiyo, mutanen da ba su da satellite, mutanen da ba su da internet. Yanzu ta kai internet ɗin nan akwai mutumin da zai zauna a kan internet tun daga ƙarfe 6 na dare sai ya kai maka ƙarfe 6 na safiya. In ka ga ya motsa gurin, bawali ne yake matsin sai yake cizonsa, ko bayan gida ne yake cizon sai yake cizonsa, ya yi tsaki ya tashi ya je ya bawalin ko bayan gidan ya dawo ya zauna. Yunwa ma ba ya da lokacin da zai ci abinci, sai dai a rinka ɗaukar daidai ana jefawa, ana kallo, ana ɗaukar daidai ana jefawa. Wannan zamanin mu muke da wannan musibar. To kaga a nan ya kamata mu gane cewa akwai buƙatar mu zama muna da lokaci wanda muke kaɗaita da Allah, lokacin da za mu rinka ebe kewa da Allah. Wannan shi yasa ladabin da muke da shi a fiqhu ɗariƙi cewa idan kana lazumin safe ko na yamma, Ka yi ƙoƙari ka kauce wa abubuwan da suke wato na shagalarwa. Kullum kamar yadda nake tunatar da mu cewa muna cikin musiba wannan zamanin. A yaƙotin farida ne fa aka faɗa cewa kai mai ainihin wato a koyar da yara, kada ka zauna kusa da rigimar hayaniyar karatun yara, koma gefe ka zauna kai lazumin ka na safe ko na yamma. Karatun Qur'ani ne fa ake, amma wai saboda so ake ka samu wani lokaci da za ka kaɗaita da Allah. Kuma a can ma sai aka ce da kai idan ka zauna ka rinka filin kana ji cewa wannan wurdi da nake yi bayan Allah yana kallo na, manzon Allah ma yana kallo na, yanzu lazumin nan da nake Shehu Tijjani yana kallo na, shehin da ya bani wanda ya laƙana min ɗariƙan nan yanzu yana kallo na. Ko kuma ka rinka riya cewa da suna nan to da yaya nutsuwar ka take. To amma za ka ga cewa wannan zamanin mun samu kanmu cikin wani hali wallahi marar daɗi. Za ka ga cewa mutum ya ɗauko wannan wai ba kakka ce wai magana ce ta kai kaɗai kake yi, mafi yawan mu duk haka muke. Za ka ga cewa mutum ya riƙe tasbi amma yana lazumin safi, ya riƙe tasbi yana lazumin safi amma kuma ya buɗe labarai ko ya buɗe satellite ko kuma a ya buɗe wani kasan da yake son ya gani. Ina natsuwa? Babu natsuwa. A nan la'allallah za ka ce da ni to ai mutum ko da ma ya zauna ɗin zuciyarsa za ta rinka yawo, ta je nan ta je nan. To ai wannan baka da iko a kansa. Ka zauna ka kulla ɗaki, zuciyarka ta je nan ta je nan, ta tuna da wannan ta tuna da wannan, ba komai. Wannan wani abu ne wanda baka da iko. Amma za ka iya kashe talabijin ɗinka, za ka iya kashe rediyonka, za ka iya kashe wayarka, za ka iya kulle ɗakinka, za ka iya sa turare, za ka iya sa turaren wuta, za ka fuskanci alƙibla, za ka zauna a kan shimfiɗa mai kyau, za ka riƙe tasbinka, za ka yi zama mai kyau. Wannan duk kana nuna cewa ka shirya kuma ka san inda za ka fuskanta, kana son ka samu ɗan lokaci wanda za ka ɗebe kewa da Allah. To za ka mafi yawan mu ba haka muke ba. Na yadda ba na da suka cewa idan mutum ya yi lazumi yana sauraron labarai, ba zan ce lazuminsa bai yi ba. Idan mutum ya yi lazumi ko ya yi wazifa yana sauraron network, ba zan ce wazifarsa ba ta yi ba. Idan mutum yana lazumi yana kallon wani fim ko yana watching ɗin wani a program a satellite, ba zan ce bai yi ba. Amma dai ba za a daidaita shi da wanda aka yi kamar wancan da na faɗa ba. To saboda haka ina fata da Allah za mu ƙara natsuwa. Wasu mu suna kallon abun ba komai ba ne. Na tunatar da mu kwanaki mun taɓa wata tafiya da shi Malam Mudi, sai ne masa tambaya akan wannan, sai ce shi ma ya karanta a wani littafi an ce wuridin da misali mutum yake yi amma zuciyarsa a shagalce, misalin ta kamar misalin mutumin da ya ɗauki mushen dabba ko mushen kaza ya ba da sadaka. Yes. Mushen kaza ko mushen abin nan dabba. Eh, kana da niyya mai kyau amma ka ba da abin da yake kal adam. Misali, abin yana da wato yana da matsala kuma muna cikin sakace-kace. Na'am.
Kamar malam, kamar ka sa karatu kuma ba kana lazimi amma sai ka danna ko ka danna karatu.
Ai duk ja haɗe ga malam, ai duk ja haɗe. Wallahi buƙatar ran mu ce kawai, buƙatar ran mu ce kawai. Abinda ake so in ka riƙe tasbi kawai ka doshi gabas, kawai ka doshi gabas. Yawwa, maganar gaskiya kenan. Ba wani abin da za ka sa ko to misali idan ka ce ka sa karatu, ai shi alqur'ani ladabin karanta shi, wa iza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Allah cewa idan ana karatun alqur'ani fastami'u lahu, duk abin da kuke ku bari, ko jan tasbi baya inganta kai in ana karatun alqur'ani.
Jan casbi wannan in kai baka saurari Alkur'ani ba. Fastami'u lahu, duk abin da kuke ku bari ku saurara. Wa ansitu, duk wani motsi da za ku yi ku bari ku tara hankalinku, ku bar abin da kuke ku tara hankalinku, ku rinka sauraron abin da ake faɗa. To in kuka yi haka Allah zai jin kanku. Wannan ce ka'ida ta karatun Alkur'ani. Za ka ga cewa da yawan mu muna da sha'awar mu zauna wajen karatun Alkur'ani, amma ba ma bin ladabin karatun Alkur'anin. Hatta tasbin nan, ko ma me za ka karanta ko me za ka ja, ka saurari Alkur'ani ya fi shi lada. Ko mene ne za ka ja, in dai ana a karatun Alkur'ani so ake kai tsit ka saurara. Ai kaga shi yasa su fakihai suke cewa jin da ba kana ji ne kana bi ba, dan an yi sajada ba ta kama ka ba. Misali kana ɗakinka ko kana gidanka sai aka sa karatu, ko misalin a masallaci aka sa karatu ana yi, kai kana gidanka ko kana ɗakin ko kana waje ko kana motarka kana wani abu, shikenan ba za ka ce ba za ka ji ba. Amma ai ba kai ka buɗe ba. Amma ya za ka raba zuciyarka? Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Allah cewa bai sanya wa mutum ɗaya zuciya biyu ba. Kai ne za ka riƙe casbi, ga abin da ake so in ka riƙe casbin nan ka rinƙa yi yayin riƙe casbin nan, kuma ka zo ka karanta ka buɗe karatun Qur'ani, wanne nawa za ka rabu? Wannan ce magana ta gaskiya. Amma kamar yadda na faɗa, ba wai na ce in aka yi wurgin bai yi ba ne, amma dai an kauce wa ka'idar yadda su fakihan suka ce ga yadda za a yi abin. Kuma saboda na san kace-kace muke cikin lamarin nan, ya kamata in tunatar da mu a wani abu. A fiqhu, a mazhaba ta Imamu na Maliki, an ce babu laifi ga mutumin da yake sallah fa an sata li muhdithin. Wannan babu laifi. Kana cikin sallah sai ka ji an ce ya jama'a ku saurara, sarki ya gaishe ya kuma ya gaishe. To wannan ka iya saurarawa, saboda wani abu ne za a sanar na ɗan lokaci sannan ya wuce gaba. Amma rediyo yaushe zai gama? Talabijin yaushe za ta gama? Satellite yaushe za ta gama? Ka riƙe remote control yana hannunka, in wannan channel ba ma daɗi ba ka koma wannan. Wannan shi ne abin da duk muke ciki, abin da muke ciki kenan. Saboda haka ya kamata mu zamanto mu ba wa abin wuridin lokaci. Shi kenan, kai wuridi zan yi, bara in kulle ƙofa ta, bara in kashe wayata, bara in kashe talabijin ɗina, bara in kashe rediyo na, bara in sa gaba na gabas. In kai abin da kai minti 5 za ka yi, minti 10 za ka yi, rabin awa za ka yi, awa 1 za ka yi, awa 2 za ka yi, awa 3 za ka yi, in ka gama shi kenan buɗe ƙofa, buɗe rediyo, buɗe talabijin, buɗe satellite, duk abin da kake so ma internet buɗa, in za ka iya rabuwa dubu karbu. Amma dai wancan ka bashi hakkinsa. Magana ta sosai. Amin amin. To sai wannan. To wannan kenan abin da ya sa so nake Malam Abdulkadir mu bi waɗannan guraren a hankali a hankali. Yawa ma yi safadu a cikin mu ɗan tsintsince shi gwargwadon iko. Me kake ca zakiru?
A mota, kan mota amma ta fasinja aka kuna tare lazumi ya ma.
A'a, ai shi ka'ida abin da fiqh ɗariƙi ya ce, za ka iya yin lazimin safe ko wazifa ko jauhara ko lazimin safe ko wazifa ko zikirin juma'a, za ka iya yi akan mota, za ka iya yi akan mota, za ka iya yi akan jirgin sama, za ka iya yi akan babur, duk za ka iya yi. Za ka iya yi wajen da ake hira, za ka iya yi wajen da amen ba a hira, duk za ka iya yi. Saboda abin da ya sa fa'idar abin ake so a samu. Wannan shi yasa nake kawo mana waɗannan bayanan da su bayan Allah suka yi. A yanzu misalin ina ne babu Allah? Babu gurin da babu Allah. Amma me yasa malamai suke yin halwa? Mutum ya kulla kansa, ba zai ga kowa ba, ba zai ji maganar kowa ba. Ai kaga saboda samun lokaci ne na ɗebe kewa da Allah ko ganawa da Allah. To waɗanda suke yin haka, ka tabbatar da cewa in suka shiga kabari ba sa cikin kewa. Ba za ka zamanto ka ɗebe kewa da Allah a nan duniya kuma ka shiga kabari ka samu kaɗaici ba, ba zai yiwu ba. Allah ba zai baka kai kaɗai ba.
Amma idan ya zama to kai natsuwarka kawai, in ma kana jin maganar mutane, in ma kana jin maganar rediyo, in ma kana jin maganar satellite, in ma kana jin maganar internet, ko kuma bacci ya kwashe ka. Ai kaga wannan natsuwarka da Allah, ai kaga wato za ka iya cewa ai kaɗan ce. A nan za ka duba kai cikin alaƙa, ka duba nan za ka karanta ka ga ina ne. A'a, ya ayya karanta abin nan mana wajen tape din za su zo ka ɗage wannan. To wannan shine. To saboda haka shi kabari gida ne na kadaici. Kabari gida ne na kadaici, na kadaitaka. Amma kuma ko ma waye kai, ba za ka zauna kai kadai a kabari ba. Yawwa, gida ne na kadaici, amma kowaye kai ba za ka zauna kai kadai a kabari ba. Saboda ya inganta a cikin hadisai da muka wuto kwanan nan, idan mutum ya mutu, to in ya yi aiki mai kyau a rayuwarsa ta duniya, sai ya ga wani mutum mai kyakkyawar shiga, mai kyakkyawar kama, yana ƙanshi, yana murmushi, kana ganinsa kaga mutumin kirki. To dama shi wanda yake kwanci a kabari shi kadai ne, yana ganin sai ce, kai bawan Allah, wane ne kai? Ina za ka? Wannan duk yadda aka kai mutumin kirki ne, ba yadda za a samu sharri tare da kai. Daga ina kake? Sai ce, wane ka ƙara so? Yace na ƙara so. Ina ka tsani? Yace baka gane ni ba? Yace ban gane ka ba. Yace ai ni ne abokinka. Abokina. Sai dinga tunani, ya kwamfutar sai zagaya gaba ɗaya, ya kasa gano mai wannan kamar. Sai ce to fa ban gane ba Allah, ai man ƙarin bayani. Sai ce ai ni ne aikinka mai kyau, ni ne aikinka mai kyau. A kai ne aikina mai kyau, ni ne. To yanzu ina za ka? Yace ba inda na wajen ka na zo, waje na wajen ka na zo. Kai aiko na ji daɗi, na ji daɗi. Kai kaɗai ne a kabari? Kaga ba kai kaɗai ba ne a kabari. Saboda haka aikin ka mai kyau shine zai rinka mai bebe maka kewa. Na farko kenan. Na biyu, idan mutum ya zamanto mai aikata aiki mara kyau ne, idan ya mutu sai Allah ya kamanta aikin mara kyau da wani mummunan mutum, wani kucaki, wani ƙazami, wani mai wari, wani wanda ba wanda zai so ya raɓe shi ko ya zo kusa da shi. Kana ganin shi kaga mutum sharari, ba mutunci, ba daraja, ba baka san ma mai cikin me yake ba, komai zai iya faruwa. Kana ga kai ba da dakata, ina za ka kai, ina za ka sha wajen ka da zo kai, ni ban san ka ba. Wannan mutum duk yadda ake kai mutumin banza ne, baka da mutunci. Ya za ka taso mutane aka san kankan ka taso man ka aka na san ka ne. Sha'u baka ma san ne ba. Ya ce ai ni na san ka. A ni ban san ka ba, ban san ka ba. Sai ka ga wani ka ma san sunana, ka ga ni abokinka ne. A ni ba abokai ba abokina ba ne. Waye cikin abokane na? Me sunanka a cikin abokane na? Yace to aikin da kai a duniya sunana kenan. Aikin da na yi ke sunana, ko baka yi aiki ba a duniya? A na yi, na yi. To ni ne. To yanzu ina za ka? To wajen ka zo. To yanzu za ka tafi? Ce a'a, ba rana, ba rana, ni da kai sai tashin kiyama. In ka ga na rabu to Ubangiji ya kai kamar tabbata. Shi kabari kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, rawdatun min riyadil jannati aw hufarun min hufarin nar. Gida ne, wato dausayi ne na aljanna ko kuma rami daga cikin ramin wuta. Ma'ana ko ya zama wajen hutawa da jin daɗi, ko kuma ya zama to gidan azaba da samun nadama. To wannan shine ma'anar kabari gidan kadaici ne. Wa ana baitu turab, ni ne gidan ƙasa. Ma'ana gidan ƙasa, mutum zai zo ƙarshe, dama daga ƙasa aka yi shi. Min ha khalaqnakum wa minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra.
Allah ya ce ƙasar nan da kuke gani da ita muka halicce ku, kuma a cikinta za mu mayar da ku, kuma za mu tayar da ku daga cikinta. Saboda haka naman jiki wannan wani abu ne wanda kai ne gamje-gamjen ka ne wannan naman ya taru. To idan gamje-gamje ya tsaya fa, sai nama ya tafiyarsa. In gamje-gamje ya tsaya, to sai nama ya tafiyarsa. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna at-ta'ama wa ma kanu khalidin. Jikin dan adam abinci ne da ruwa. To idan abinci da ruwa ya tsaya, to shi kuma jiki sai ya san inda zai dosa. A nan Allah yana da abubuwa guda biyu da yake. Wasu bayin na Allah suna da girma a wajensu, zai karrama ransu, zai karrama ruhinsu, zai karrama kuma jikinsu. Wasu bayin na Allah, Allah zai karrama ruhinsu, amma jikinsu ba za a karrama shi ba. To waɗanda ba a karrama jikinsu ba, ruhinsu aka karrama, sai a kai ruhin gidan rahama, amma jikin sai a bawa ƙasa dama ta aiki. Wata rana na taɓa gaya mana wani bincike da na gani wanda fannin i'jazul ilmi ya gano. Suke cewa hikimar da Allah ya sa a cikin halittar ɗan adam tana da yawa. Ko ɗan adam ya taɓa tunanin me yasa bawalin da ke marasa baya cutar da shi? Akwai bawali a marar kowa, amma me yasa baya cutar da kai? Ko ɗan adam ya yi tunanin me yasa najasar da ke cikin tumburkumarsa da tumbinsa ba sa cutar da shi? Suna nan, a nan ake yin su, a nan suke zama, kuma ba sa cutarwa. Saboda me? Saboda akwai wasu ƙwayoyi waɗanda Allah ya yi, su kuma aikin su kare ainihin wato gaɓoɓinka. Kuma yadda Allah ya yi yanayin tumbi da mara, to su kuma an masu wani hijabi da security wanda fitsarin ba zai iya taɓa su ba. Dama dan fitsari yana mara ya ɓata alwala, dan fitsari yana mara zai hana a yi sallah, dan bayan gida yana ciki zai hana a yi sallah, ya ɓata sallah, ya ɓata alwala. To wannan ɗan adam ya yi tunani akan wannan. To idan mutum ya mutu, waɗannan ƙwayoyin da ke cikin mara da ke cikin tumburkuma, to idan mutum ya yi kwanaki a cikin kabarinsa, su ne za su feso a jikinsa. Su waɗannan dai sinadaran makaran su ne za su feso a jikinsa, sai jikinsa ya kore gaba ɗaya. To idan jikinsa ya kore gaba ɗaya, to su ne za su juya su rinka cin wannan naman. Su ne tsutsotsi waɗanda za su cinye naman jikin mutum. Ai ba ne da Allah Tabaraka wa ta'ala tayin ne aka kai ko umarni kawai zai ba shi abin yayi. To kaga a nan wanda Allah yake so waɗannan ƙwayoyin halittan, sai Ubangiji ya ba su umarnin kada su taɓa wannan naman jikin. Na fata mu lura. Sai Ubangiji ya ba su umarnin kada ku taɓa wannan naman jikin, sai su ci gaba da zama yadda suke. Kuma raga ta iya kwandishin ɗin kabarinsa, wacce haske abin ƙanshi da danshi da mene daga aljanna da yake kuro masa, shine zai ci gaba da raye jikinsa har ya zamanto kai ka ce abincin safe da na rana da dare yake ci. Baya cin abincin namu na nan duniya, amma Ubangiji yana ciyar da shi. Saboda haka jikin zai ci gaba da zama haka. Kai, akwai bayan Allah da suke idan suka mutu, wato da za ka ga likafaninsu, gashin nasu ya yi zago-zago, ya hudo likafanin, ya hudo likafanin, ya furfuto. Saboda mai? Saboda jikin ana ni'imta shi, ana karrama shi. Lokacin da Mu'awiya ya Yi wani shiri na project na gina jawo ruwa a Uhudu. To masu aikin haƙa ruwan sai suka aka samu kuskure by mistake, sai aka taɓa gefen kafar Sayyidina Hamza. Shekarar ta 50 da binnewa, amma jini ya dinga tsiri yana sama saboda an taɓa kafarsa, shekara 50 da mutuwa. Sai aka rufe, aka canja hanya. To saboda haka akwai abubuwa waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya yi su Allah ba zai bari ƙasa ta ci namansa ba. Annabawa ƙasa ba ta cin namansu. Kowane annabi yana nan yadda aka sa shi haka yake, ƙasa ba za ta ci ba, Allah bai ba ta izini ba. Maza Allah sallallahu alaihi ya faɗa a wani hadisi, wanda ya shekara 7 yana kiran sallah dare da rana, to in ya mutu ƙasa ba za ta ci namansa ba. Shekara 7 dare da rana. Kuma maza Allah sallallahu alaihi ya ce a wani hadisi, salasatun ala kusbanil misk yawm al-qiyama yaqbituhum al-awwaluna wal akhirun. Sai ya soma da rajulun yunadi bi salawatil khams bayna al-yawm wal layla. Mutumin da yake kiran sallah dare da rana, to wannan annabawa da mutanen kirki suna burin su samu matsayi irin nasa. To kaga mai kiran sallah wanda ya shekara 7 yana kiran sallah dare da rana, to Allah ba zai bari kasa ta ci namansa ba. Akwai bayin Allah kala kala waɗanda maza Allah ya faɗa wanda ya aiki kaza ƙasa ba za ta ci namansa ba. To kuma baiwar Allah ba a yi mata iyaka. Abu ne kamar yadda na faɗa, idan Allah yana so ya girmama jikin mutum to ga yadda abubuwan suke kasancewa. Idan kuma ruhinsa ne kawai za a girmama, sai a girmama ruhin, jikin kuma shikenan a bar shi bayan Allah su yadda suke so da shi. To wannan haka yake.
Kama kala kamar kiran sallah da idan mutum
Abinda ake magana zakiru, kiran sallah dare da rana, kai ne asuba, kai ne azahar, kai ne la'asar, kai ne magariba, kai ne isha'i, kuma ka yadda kai ladan ne. Ya mai suna ji ba gara ai bayani bayro, kai ladan ne. Mutane abinda ba sa ganewa, wai mutanen Maiduguri da Allah bare bare mai suna Halifa yawan abuwa. A ga mai suna Halifa, ai wani babban bare nan da Bahiru da mai suna Halifa, ai su ne iyayen su. Da Allah ya ba abuwa a bare bare. Wato Maiduguri wai ba sa yadda mutum ya kiran sallah. In ka tambaye su me yasa, sai ce wai ciya ake, wai mutumin da ke ladanci baya kuɗi. To ya za a yi kuwa kana riƙe da masallaci kai kuɗi, ina za ka samo su? Wanda yake riƙe da kanti yayi kuɗi, wanda yake riƙe da kamfani yayi kuɗi, wanda yake riƙe da ofis yayi kuɗi, kana riƙe da masallaci kai kuɗi, to kuɗin wasa ne? Eh, saboda aka sai ka zauna, abinda Allah ya kawo a cikin bai kawo ma a hakura. Kawai ladan kinyi yawa shi ladan, ma'ana ladan tsintsagwaro. Shi yasa ai malamai a wannan layin ne malamai suka ce to wai shi ladan ya karɓi albashi ko ba ya karɓa ba? Liman ya karɓi albashi ko ba ya karɓa ba? Wasu suka ce a'a, ai ba ya karɓa ba, ai ba ya karɓa ba. Wasu suka ce a'a, ai maganar albashi ga liman da ladan babu haramci, saboda magana ce ta lokacinsu da aka tsare. Yawwa, to shine to kaga wannan shine ake maganar ladan. Eh, kamar misalin yadda Sayyidi Bilal yake, ai kaga Sayyidi Bilal bai da wata magana sai ta masallaci, bai da wata magana sai ta masallaci. To wannan shine. To mi zakiru kake son ka ce?
Kai makalla, ai ni ma kai mun shaidar haka. Da na gama aiki cewa kai to shi kenan zama a masallaci ya same ka.
Kare kuwa. Eh, to ai shine, to ai gaya maka na yi ne me na ba faɗa shi ta ban suna yi ba. Eh, a zakir ladan ne, mataimakin ladan ne, ai na'ibin ladan ne. To wannan shine. To To wannan ana baitul gurbati wa ana baitul wahdati. Gurba da wahda, ina fata mun samu bambanci tsakanin su. Bakunci da kadaici, ina fata mun samu bambanci tsakanin su. Wa ana baitul turab, ni ne gidan ƙasa. Wa ana baitul dudu ma bayanin ya shigo, shi ma bayanin an fahimce shi. Fa idza dufina al-abdu al-mu'minu, idan aka binne bawa mu'mini, qala lahu al-qabr, sai kabari yayi masa magana kuma ya ji magana. Yawwa, marhaban, barka zuwa, barka zuwa, ahlan, ai an karaso gida, ai barka zuwa, barka zuwa, ai gida aka zo, gida aka zo. Kai kana tunanin ina ne nan, ina ne nan, kana waige waige ana ai gida aka zo, ai gida aka zo. Amma in kunta la ahabba man yamshi ala zahari ilayya, wallahi bisa bayan ƙasa duk wani mutumin da ke duniya, wallahi kai na fi so, kai na fi kula da lamarinka, kullum ina tunaninka, yau shi za a zo ma, yau shi za a zo ma, kullum abin da nake buri a ce yau shi za a zo ma. Fasa tara sani'i ilayya, tunda wannan abin da yadda kake kenan a gurina, to yau tunda Allah ya kawo ka, za ka san cewa ka zo wajen masoyinka, kuma ka zo gidanka, ka zo gurin da kake da mutunci da daraja. Kala ya ce abin da kabarin zai so mai fa yattasi'u lahu madda basari, dan kurkutun guri da sun yi wannan maganar da kabari sai ga an yi extension ɗinsa ya miƙu iyakaninsa, ba zai ga ƙarshen garin gurin ba. Na?
فإذا وليتك اليوم وسبت.
Na'am. Fa iza walituka al-yawma wa sirta ilayya. Fa iza walituka al-yawma, idan yau tun da gashi na jibinci lamarinka, yau ni ne wato wakilin Allah a kanka, lamarinka gaba ɗaya yanzu an tattara an kawo man da ƴaƴanka da matanka da masoyanka da wanda ya san ka da wanda bai san ka ba, duk kowa cire hannunsa yanzu an ban min. To tunda an tattara an ban min, kowa ya tafi yanzu ya kama gabansa. To satara sani bika, za ka ga yadda zan yi maka. Eh, ina zan na ɗan jiya ne ko? Fasatara wasirta ilayya, fa'iza walituka, fa'iza walituka, idan tun daga shi na jibinci lamarinka yau, wasirta ilayya, an kawo mun kai ga ka a wajena, to fasa tara sani bika, za ka ga yadda zan karrama ka, za ka ga yadda za abubuwan za su kasance tare da kai. Kala maza Allah ya ce fa yattasi'u lahu madda basarihi, suna gama magana da kabari wannan maganar, sai ya ga gurin yayi faɗi gabas da yamma, kudu da arewa. Ba kamar yadda wani wai mai waƙa yake cewa wai shi abin da yake ba shi tsoro da kabari ko wai in ka daga kai wai ko mene ne ya gwamne ka, ban ya ta kore ta gwamne ka, wai in kai mai daga ba gabas bango ya tarbe ka, in ka mai daga baya ba bango ya tarbe ka. Na'am, fa yattasi lahu madda basari, sai ya ga an faɗaɗa gurin. Wa yaftahu lahu abwab babu, sai a buɗe wata ƙofa ila aljannati straight ta tafi zuwa aljanna. Ƙanshin aljanna da sanyin aljanna da ni'imomin aljanna duk suna kawowa shi wannan mamaci daga kabarinsa. Wa idza dufina al-abdu al-fajir, idan aka binne bawan da yake a sharari ne, awil kafir ko kuma kafiri kinni, fa qala lahu al-qabr, sai kabari ya ce la marhaban, me ya kawo ka nan? Kai ka kuskura ka zo man nan, me ya kawo ka? Wala ahlan, gidanku ne nan? Wa ka sani a nan da za ka ce a kawo ka nan? Wa ka sani a nan? To ai kaga wannan kuma ga bakunci, ga ban tsoro, ga bakan magana, ga tsoratarwa. Ai kaga wannan shi kansa tashi hankali ne. Sai kabari ya kyaki. Ai ka san idan mutum ya ji haushi to yana son ya nuna dama yana jin haushi, to sai ya kyaci. Amma in kunta la'ab gaza man yamshi ala zari ilayya, kai baka san dama duk mutanen da ke duniya kai na fikin jini, kai na fikin ƙauna.
Baka san wannan ba? Duk waɗanda suke tafiya duniya kai na biki. A'a. Fa iza walituka al-yawma, to tunda yau na danke ka, ba wani wanda zai shiga tsakanina da kai, yau ga ka a hannu. Wasirta ilayya, gashi kowa ya tattara ya turo min. Fasa tara sani ibika, za a ga abin da zan ma. Kai, to da me za a ji? Amin, albarkar shi Tijani, amin, amin, suna ne. Na'am na'am na'am. Eh?
Wanda aka kawo misali mawaƙi.
Na'am, to haka ne. Ta yi malam abin da ai kaga a nan ba a ma zo nan ba. Shi yanzu wannan tsoron ma a ce kabari ne yake magana, kana jin sai yana jin ka. To ai fargaban ma mai zai zo, ai ta ma isi mutum. Ka faɗi zantuttukan, za ka ga abin da zan maka yau. Allah kiyashe mu, eh, Allah kiyashe mu, karkashe tunani. Za ka ga abin da zan maka yau. Na'am. Fasara sani ilaka. Kala, sai maza Allah ya ce fayul fayal yau fayal ta'imu ya fi daɗi. Fayal ta'imu alaihi, sai kabari wato ya matso nan, ya matso nan, sai a matse shi, a taɗe shi. Fayul ta'amu alaihi, sai a taɗe shi. Dan akwai bambanci tsakanin matsewa da taɗewa. Sai a taɗe shi hatta taltaki alaihi wa takhtalifa adla'uhu, har sai haƙarƙarinsa wannan ya shiga wannan, kaga an taɓe shi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah yayi wato yayi haka bi an yatsunsa. Fa adkhala ba'daha fi jawfi ba'd, sai shigar da wasu a cikin, ya ce sai ɗan haƙarƙarin sai su haka. Sai kaga mutum ya tabi. Na'am. Wa yuqayyidu Allahu lahu 70 tinina. To kuma da an gama wannan musibar, sai Ubangiji ya ballo masa wato raga ta macizai, maciji 70 kowane, sai a ballo ragar su ce da aka haɗa su ba da shi ba. Macijin kada ka san wai irin macizai ne na nan na duniya. Lau anna wahidan min ha 70 ɗin nan, da ɗaya daga cikinsa nafaha fil ardi, zai yi tsartuwa a ƙasa a nan duniya, ma ambata shay'an ma baqiyatu duniya, to wannan gubar da yayi tsartuwar to ba za ta bari ƙasa ta sake tsirar da ko ciyawa ɗaya ba, balantana wani amfani ya samu. Fayan hashu, daga nan sai su kai masa tsara, su fusgo naman. Ba tsartuwa ba ce kawai, a'a, kai tsara za su fusgo naman. Waya hadisuhu, su daɗa ya fito shi wajen fuska, hatta yufuda bihi ila hisabi, abin da za su rinƙe masa kenan har zuwa wato sai an je hisabi. Ana cewa Jamani ne ko yaƙin duniya na biyu da aka yi, wasu gurare har yanzu ba sa fitar da ciyayi saboda bama bamai na minkiliya da aka abin nan. To ina ta ga irin wannan. Na'am. Inna mal qabru, maza Allah ce, qala Rasulullah, qala wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mai ba da ruwa ya ce maza Allah tsira da misa tabbata gare shi ya ce inna mal qabru, kadai dai kabari, ma'ana kamar takaita bayani akan kabari, kadai dai kabari rawdatun min riyadil jannati, dausayi ne daga cikin dausayin aljanna, aw hufratun min hufarin nari, ko kuma rami daga cikin ramin wuta. Ma'ana duk bayanin da za a yi maka na cewa ni'imar da wanda yake cikin kabari, wanda ya samu jin daɗi zai samu, ba za a iya ba. Kuma duk yadda za a wasafa maka irin masifar da wanda wato baya dan Allah a nan duniya zai samu kansa a cikin kabari, to shi ma ba za a iya wasafa maka ba. Kawai sai dai a ce da kai rami ne daga cikin ramin wuta ko kuma dausayi daga cikin dausayin aljanna. وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أكل طيبا وعمل في سنة وأمن الناس بوائقه دخل الجنة.
فقال رجل: يا رسول الله، إن هذا اليوم في الناس لكثير. قال: وسيكون في قرون من بعدي. An karɓo daga Sayyidi Abu Huraira da Sayyidi Abu Sa'id Al-Khudri ya ce Maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: man akala tayyiban, wanda ya ci halak malak, wa amila fi sunnatin, ya aikata sunna, ma'ana abin da ya ji na aikata shi ya aikata, abin da ya ji na bari ya bari, wa aminan nasu bawa'iqahu, ko mutane suka amintu ga barin fitinarsa da sharrinsa da ƙwarzabarsa da yarfarsa da sharrinsa da tsokanarsa da bincike-bincikensa da dariyar daririkonsa, to wanda ya kuɓuta ga barin wa'annan da halal jannata, yana mutuwa sai Allah ya tsindima shi gidan aljanna. Faƙala sai da Abu Sa'id al-Khudri ya ce, faƙala rajul, sai wani mutum daga cikin fadar manzon Allah yana zaune, sai ce: manzon Allah, inna hadha al-yawma fi nasi lakathirun, masu wannan sifar a yau suna da yawa, suna da yawa a cikin mu masu wannan sifar da aka faɗa. Kala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: wasa yakunu fi qurunin min ba'di, bayan na tafi masu wannan halin za su zo. Magana ta fito? To wannan shine ma'ana za a samu lokacin da mutanen da suke su ba halak malak suke ci ba, kuma ba sa aiki da sunnata, ko mutane ba su huta ba ga barin sharrin harshensu da hannunsu da tunaninsu da zuciyarsu da duk wata dama da Allah ya ba su, ba su bar mutane ba face sun yi amfani da damar da Allah ya ba su wajen cutar da su. Sai wanne? Dukhulul jannati bi fadlillahi ta'ala. Wannan nuka za ta yi bayanin cewa shiga aljanna ba ƙoƙarin mai ƙoƙari ba ne. A'a, duk wanda ka gani a aljanna to sunansa wanda ya dace da fadalar Allah. Allah ya sa mu dace. Babu wani mutum duk ƙoƙarin ibadarsa da ibadarsa za ta iya sayan aljanna. Babu wani mutum duk ƙoƙarin jin tsoron Allahnsa da jin tsoron Allahnsa zai iya sayan aljanna. Abinda aka yi aljanna ba a yi na wasa ba, an yi abu ne wato na firgita ɗan adam, na gigita shi da kuma nuna masa waye Allah. Amma an kawo shi nan duniya, an ba shi dama ya ɗan yi ya yan dabarunsa, ya yi ɗan hikimominsa, ya shirya wa kansa wato kayan jin daɗi. Ah, to ai yanzu kaga tun ana five star, yanzu an tsallake an tafi seven star, yanzu akwai seven star, amma ban taɓa shiga ba. Eh, wani ma bai sani ba. To fa tsarin otal ne, wato yadda Allah ya ba mutane dama, yadda aka tsara wani otal, duk abin da kake so a rayuwarka to za ka same shi a gurin. To galiban ƙololuwar tunanin mutane to a five star ya tsaya. Inda aka ce wannan hotel five star ne, darmamo biyar ne, to ko kai waye za ka iya zama a gurin, kuma duk abin da kake so ba za a rasa ba a gurin. To yanzu an yi wanda ya wuce wannan, an yi seven star. Saboda me? Saboda bukatun mutane sun ci gaba, saboda haka su ma masu tunanin gine-ginen sun ci gaba da tsare-tsaren. To wannan duk dama ce Allah yake baiwa ɗan adam, saboda ya san cewa in ya je lahira ko shi waye, to za a wato bai taɓa tunanin ya irin wannan ba. Masu tsarin ɗinke-ɗinke an ba su dama su fito da ɗinke-ɗinke kala-kala kala-kala, ya diddika kala-kala, launi da kwaliti ga yanan. To duk wannan Allah dama ce yake baiwa mutane, saboda idan aka je lahira, wanda yake harkar design ko yake ɗinki ya ce shi tunaninsa bai taɓa zuwa nan ba. To shine manzo Allah yake cewa fiha ma la ainun ra'at wala udhun sami'at wala khatar ala qalbi bashar.
نعم. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قاربوا وسددوا واعلموا أنه لن ينجو أحد منكم بعمله. قالوا: يا رسول الله، ولا أنت? قال: ولا أنا إلا أن يتغمدني الله برحمة منه وفضل. وفي رواية: لا يدخل أحدا منكم عمله الجنة ولا يجيره من النار ولا أنا إلا برحمة من الله. An karɓo daga sai dai Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce maza Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce: ƙaribu, abinda za a yi, ku yi kusa da abin da yake daidai, wasaddidu, ku katartar da abin da za ku yi ya zamanto ya yi kusa da daidai. Ma'ana duk abin da za ka yi ka kyauta zaton cewa lalle haka ɗin nan shine daidai, ka nemi dacewa da wato abin da yake daidai. Wa mu ku sani annahu, yadda lamarin da sha'anin yake, lan yanjuwa ahadun minkum bi amalihi, ba wanda aikin zai iya tsirar da shi. To aikin naka na shekara nawa ne? Shekara nawa ne aikin naka? Kaga eh, shekaru ne yan kaɗan. Eh, musamman dai yanzu kamar mu nan, ai shekaru ba da yawa ake ba. Zai ga yan shekarun daga wanda ya sa a yi shekara 100, to kaga wannan shine ya ɗan lallasa miya. To galiba za ga duk kafin a kai 100 ɗin, wanda ko ya tafi 130 ko da 40, to wannan kuma ya zama wani abu daban. Eh, 150 kuma ai rabon da a samu yan shekara 150 an daɗe, an daɗe. To ana ba da hikaya, akwai wani mutum, wato shi wannan mutum an ce iyayensu suka roƙa masa wato alkhairi, da iyayen suka yi masa addu'a, shi kuma sai Allah ya sa ya yi wa kansa fatan alkhairi, cewa Allah ya sa ya sadu da zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To yana nan sai ya zo wata rana bakin wani kogi, kawai sai ya ji iska ya taso, shi dai bai san yadda aka yi ba, sai kawai ya ji an kwashe shi, ba inda aka je da shi, sai kawai sai cikin wani kogo a wani tsibiri. Da ya duba sai ga ko ina gabas da yamma kudu da arewa duk ruwa ne. A gabansa aƙalla a samu zira'i 4,000 kafin a samu gaba, yamma haka, kudu haka, arewa haka. Kaga ba yadda zai yi. Cikin wannan kogo da aka sa shi, da ya duba sai ya ga garuwa yana ɓuɓɓugowa, gefe ɗaya ga rumman, ya ci ya sha ruwa ba da matsalar yunwa. Kashe gari ya ga haka, wani rumman ɗin ya sake fitowa, ya ci ya sha ruwa, ya ce to aini abin da za a yi, ai kawai bara in kama azumi, kai ai bara in kama azumi da sallah. Sai ya kama azumi, ya yi ni azumi ya kwana sallah, ya yi ni azumi ya kwana sallah. Haka bawan Allah nan yake sai da ya shekara 500 ko ciwon kai bai taɓa yi ba. To shi kenan sai ajalinsa ya zo, sai ya mutu. Sai Ubangiji ya ce da mala'ikunsa, ga bawan mu nan wane ya zo, ku shigar da shi aljanna da rahaman mu. Sai suka ce, kai bawan Allah, Allah ya ce a sa ka aljanna da rahama. Ya ce na'am, ban ji ba sosai. A Ubangiji ne ya ce a sa ka aljanna da rahamarsa. Sai da waiwai haka. Sai Ubangiji ya ce yaya? Mala'iku suka ce Ubangiji mun ga masa, mun ga yayi wanda waiwai. Ya ce wani baka ji abin da suka faɗa ba ne? Ya ce Ubangiji ai ban magana ce ban fahimta ba. Ya ce to na fahimta. Wato so kake a ce Bawan mu ne da ya bauta mana shekara 500 ta a da ce nake Ubangiji ba ku gane ne ba, ai ce nake ba a gane ni ba. Yace to na gane ka, kai wannan bawan mu ne da ya bauta mana shekara 500. Yace to a zo za a yi ɗin yau da ni da bawa na. Yace mun ce ka shiga aljanna da rahamar mu, kai kana ganin aiki na shekara 500 ko? To shi kenan, kai ina mala'iku masu awo? Suka ce tsarki ya tabbata gare ku. Yace ku ɗauko abin awo a aje. Wani tambayar ka nake? Yace to Ubangiji, da zan halicce ka wani ya ban shawara in halicce ka? Yace a'a. Wani ya taimake ni? Yace a'a. Wa ya azurta ka rayuwar nan gaba ɗaya? Kai ne. Wa ya sa ma san ma ka bauta man kake bauta? Yace Ubangiji kai ne. Yace to duk ba wannan tambayar nake maka ba. Aikin nan da kai kana da tabbas an karɓa ko ba a karɓa ba? Yace wallahi ban sani ba, wallahi ban sani ba Allah. Yace to shikenan, yanzu na baka tabbas na karɓi ibada ka shekara 500. To amma kai mala'iku abin da nake so da ku, kun ji ya tabbatar da cewa ni kaɗai na halicce shi. To a ɗebo ni'imomin da na yi masa wanda ba sa kirguwa, a zo duk ni'imar za a auna ta da ni da shi mai neman ciko a cika masa, kana a san inda zai tafi. Ya ce to Ubangiji, sai ce to a ɗebo ni'imar ido a ɗora kan sikeli, a ɗauko wannan ibadar ta shekara 500 a ɗora kan sikeli, mai neman ciko a cika masa, mu ci gaba da lissafi. Sai ni'imar ido wannan naka sai ta rinjaya, ta rinjaye ibadar shekara 500. Ce yaya mala'iku me ake cike? Ce Ubangiji ai kuke neman ciko. Ce to wane a cika mana mu ci gaba da lissafi. Ce tuba nake Ubangiji, tuba nake. Ce an ce ka shiga aljanna da rahama ka tsaya kana wani wayo kai wai kai da ka bauta mana shekara 100, ina ma wanda wata ibada kan shekara 500. Yace to tuba nake Ubangiji, kai haƙuri a gafarta mai. Yace to ku kai shi aljanna da rahaman mu. Na'am. A wa alamu ku sani annahu lan yanju ahadun minkum bi amali, ba wanda zai tsira da aikinsa. Kalu sai suka ce ya Rasulullah, manzo Allah, wannan magana fa tana da ban mamaki, wala anta, hatta kai? Kala sai manzo Allah ya ce wala ana, ni ma aiki na ba zai iya tsirar da ni ba har in samu aljanna. To ai abin da yasa a nan shi aiki idan aka ce za a aiki zai zama na kaza, za a baka kaza saboda kaza.
To jama'a, a nan za mu dakata insha Allah, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, da fatan Allah Ubangiji ya amfana da mu da abubuwan da muka ji a cikin wannan karatu mai albarka. Kuma gidan rediyo na jihar Kano da yake ɗauke da wannan karatu da duk waɗanda suka taimaka a wajen wannan karatu ya iso a wajen ku, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Kuma wannan ibada da muke ciki Allah ya karɓa mana ita, Allah ya shirya mana ƴaƴanmu, Allah ya kintsa mana su, Allah ya bai da su farki madaidaici. Ƙasan mu Najeriya Allah ya zaunar da mu lafiya. Kano Allah ya kara mana lafiya da zaman lafiya. Abubuwan da suke damu wannan ƙasa Allah ya mana maganin su ta yadda yake so da abin da yake so. Allah Ubangiji ya karɓi ibadan mu da addu'an mu. Da wannan ne nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.